Bismillahir Rahmanir Rahim. Haske. Kashi na 39.
Salamatu Kandi da ta mayar da hankalinta kansa gaba ɗaya ta ce, "Na san aikinsa, kuma shi ne dalilin da ya sa a san da ya ce yana son aure na, na ce masa ni ba na son sa." Good. To a halin yanzu ba mu san inda yake ba. Da za ki iya ba mu labarin inda kuka haɗu da shi, da zai iya taimaka mana gurin kama shi. Sai ta yi shiru, kuma jin ta yi shirin ne sa shi ya kira sunanta. Ta amsa tana kallonsa. A gidan wata mata ne, sunanta Lantana. Tana tara 'yan mata kamar dai ni, sai ta haɗa su da alhazawan Abuja. A taƙaice dai zaka iya kiranta da kawaliya. Ok, yanzu zaki iya faɗa mana sunan unguwar da gidan yake? Ta ɗan yi jim, ita ba ta san sunan unguwar ba ma. Ban san sunan unguwar ba, amma a cikin Suleja ne. Rafik ya yi shiru. A girman garin Suleja ta ya za su iya kama Mustapha? Ke aka kika haɗu da matar? Ya tambaya. Salama ta kai hannu ta tura glasses ɗin idon ta baya. Asali na ni 'yar ƙauyen Wagini ce, a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Batsari, Katsina State. Faɗan 'yan bindiga ne faɗa ƙauyenmu, kuma a wannan faɗan ne iyayena suka mutu gabaki ɗaya. Babu wanda ya saura a ahalina sai ni kaɗai, don haka ni ma na gudu. A inda na faɗa ƙauyen wasu Fulani, na ɗauki tsawon wata ɗaya a cikin rigar, kafin ɗan gidan mai garin ya ce yana so na. To shi kuma ba shi da hali mai kyau. A taƙaice ma ana zargin da sa hannunsa cikin kai hare-haren da ake yi a yankin. Don haka su ma waɗanda nake gidan nasu suka tura ni Birnin Gwari. Ibtila'in da ya faru da ni a hanya ya sa ban samu na kai can ɗin ba. Sai na ƙare a garin Kaduna, a hannun masu safarar 'yan mata daga Najeriya zuwa ƙasashen Turai. Su ma na jima a gurinsu kafin suka saka mu a mota don tura mu Lagos. Sai dai a hanyar mu ta shiga garin Suleja motar mu ta samu hatsari. Kuma a wannan haɗarin ne gilashi ya shiga idona. Ina jin ni kaɗai ce na tsira a cikin motar. Kuma a wannan lokacin ne muka haɗu da ita Lantana. Ita ce ta kai ni gidanta, inda ta haɗa ni da sauran 'yan matan gidan da ke harkar bariki. Amma duk tsawon zamana a gidan bata taɓa sa na aikata makamancin abin da take saka su ba. Har sai da shi wannan Mustapha ya zo gidan. Kuma Sumi, ɗaya daga cikin 'yan matan gidan, ita ce ta faɗa min cewa Lantana ita ce uwar ɗakin Mustapha. Don ko sata kuɗi yayo ita yake kawo ta aje masa. A lokacin da ta zo ta ce wai na bi Mustapha, sai da muka kai ruwa rana kafin ya tafi da ni ta ƙarfin tuwo. Kuma zamana a gidansa kwata-kwata baya min daɗi. Shi yasa nake yawan kuka har idona ya samu matsala. Ta kai aya tare da dakatarwa kwakwalwar Rafik da ke warware kalamanta ɗaya bayan ɗaya. Ji yake kamar duk mafarkin da yake yi a kanta ne take fassara masa. Don daga cikin bayananta babu wanda bai dace da mafarkinsa ba. Bai taɓa sanin cewa ta wannan siga za ta shigo rayuwarsa ba. Kuma a lokacin ne Abdullahi ya shigo ɗakin, sannan ya sanar masa da cewa Sir Andy yana son ganinsa. Da haka ya miƙe ya fice tare da Abdullahi. Sir, ya gaida Sir Andy a lokacin da ya tsaya cikin ofishin nasa. Easy Ram, please have a seat. Rafik ya zauna akan ɗaya daga cikin kujeru biyu da ke gaban teburin Sir Andy. Wani ci gaba aka samu akan binciken? Sir Andy ya tambaya. Sir, mun yi nasarar samun location ɗinsa, kuma mun je kama shi har inda yake. Amma cikin rashin sa'a sai ba mu same shi a gidan ba. Bayan mai masa aiki da kuma mai gadinsa, sai kuma wata yarinya da ya ɗauko yake son aurenta ba tare da sa ranta ba. Sir Andy ya ɗan yi juyi akan kujerarsa. Yanzu ina mai gadin nasa da mai masa aikin da kuma ita yarinyar? Yanzu haka suna ɗakin bincike, kuma bisa ga dukkanin alamu a cikinsu babu wanda ya san sana'arsa face ita wannan yarinyar. Yarinya? To yanzu ita ta faɗa muku inda Mustapha yake? Rafiq ya girgiza kansa. No sir, ita ma bata san inda yake ba. Anya kuwa baka tunanin cewa bakinsa ɗaya da yarinyar? I don't think so. Wani tabbaci kake da shi akan hakan? Rafiq ya ɗan sosa wuyansa, sannan ya ɗan tsakura wa Sir Andy kaɗan daga cikin labarin Kandi. Shikenan Rafiq, za ka iya tafiya. Sannan za ku iya sakin mai aikin nasa da kuma mai gadin. Amma ita yarinyar ya za a yi da ita tunda ta ce ba ta da kowa? Cike da ƙwarin gwiwa Rafiq ya miƙe tsaye. Ina so na tafi da ita gida don na kai ta gurin mahaifiyata. Sir Andy ya yi shiru, can kuma sai ya taɓe bakinsa. Sannan ya masa lamunin tafiya. Kai tsaye ɗakin binciken da ya bar Kandi ya koma. Tana ganin sa ta miƙe tsaye. Rafiq ya kai hannu ya cire hoodie ɗin da ke jikinsa, sannan ya matsa kusa da Kandi ya ɗora mata a kanta. Ita dai kallonsa kawai take yi, bakinta sake. Ki gyara ta, na ga baki da ɗan kwali shi yasa. Ya faɗa yana murza hannunsa saboda wani sanyi da ya soma ratsa jikinsa. Kasancewar bayan wannan hoodie ɗin babu komai tare da shi sai wata t-shirt. Gashi shi kuma bai saba saka riga ɗaya ba. Salama ta saka hannun rigar, tana shaƙar ƙamshin turaren da ta ji rigar na yi. Tunda yanzu baki da gurin zuwa, ina so na kai ki gurin mahaifiyata idan har kin amince. Baki sake Salama ke kallonsa, amma kuma ita ta riga da ta yarda da shi. Zuciyarta ta faɗa mata cewar ba zai iya cutar da ita ba. Da haka ta rufe bakinta, kuma cikin ƙwarin gwiwa ta gyaɗa masa kai. Wani abu a cikin kanta na faɗa mata cewar shi kenan Za ta koma cikin Indiyawa da zama. A sace ta riƙa ƙare masa kallo, har idanunta ya kai kan tattoo ɗin da ke wuyansa. Sannan ta lura da yana yawan susa shi. Sunan da ke rubuce a jiki ya sa ta ƙara tabbatarwa da kanta cewa lallai Al'amin ɗin ba Indiye ne. Amma me yasa ɗazu ya ce mata sunansa Rafiq, bayan sunan da ke rubuce a wuyan nasa ya nuna cewa sunansa Ram? Ko me yasa yake sa agogo biyu? Oho, ta faɗa a ranta, sanda ta ga agogunan da ke hannayensa. Za mu iya tafiya? Ta gyaɗa masa kai. Har ta yi taku ɗaya ya sa hannunsa ya riƙo nata, sannan ya dawo da ita baya. Hakan ya sa Salama ta bar hankalinta a wannan taku biyun da ta yi. Sai da aka samu tazarar sakan 3 kafin shi ma hankalin nata ya yo baya ya iske gangar jikinta. Batun cewa ni ɗan sanda ne bana so kowa ya sani, Kandi. Ta gyaɗa masa kai. Saboda ta taɓa jin an ce wasu daga cikin 'yan sandan farin kaya suna aikin sirri. Shi ma sai ya gyaɗa nasa kan sannan ya saki hannunta.
Da misalin ƙarfe 12:34 na rana. Ma ce zaune a falo tana ninke kayanta da ta wanke. Jifa-jifa take ɗaga kai tana kallon TV. Kamar daga sama ta ji an buɗe ƙofar falon. Hakan ya sa ta ɗaga kanta ta kalli ƙofar falon, don ta san babu mai shigowa a daidai wannan lokacin da ya wuce Rafiq. Tun da ya fita da asuba ya ce mata ba zai jima ba, sai yanzu ya dawo. Ta kalle shi a sanda ya shigo cikin falon. Sai yanzu? Bata kai ga rufe bakinta ba, wata yarinya ta shigo cikin falon. Alamun dai tare suke da Rafiq ɗin. Ba ya kasance wata tare da Rafiq ne abin mamaki ba. Kamannin fuskarta ne masu ban mamaki. Ba dan shekaru da yawa sun wuce ba, da babu abin da zai hana ta ce wannan ƙanwarta ce Dija. A hankali cikin kaduwa ta miƙe tsaye, idanunta akan yarinyar da ta matsa kusa da Rafiq ta tsaya. Tana kallonta ta cikin gilashin da ke idonta. Ma ta dawo da dubanta kan Rafiq. Rafiq, wace ce wannan? Ta tambaya idanunta na rawa a kansu. Ita ce ma. Shi ne abin da kawai ya iya faɗa. Kuma ba ta buƙatar fashin baƙi akan maganar. Wannan ɗin ba kowa bace face wannan yarinyar da ya mafarkinta sanda suna New York. Har ya so ya bata labarin mafarkin amma ta hana shi. Salama ta ƙarasa lafewa a bayan Rafiq tana kallon matar da babu tantama ita ce mahaifiyar tasa. Sai dai ganin mahaifiyar tasa a yanzu ya sa ta daina tunanin cewa shi ba Indiye ne. Saboda a kallon farko da zaka yi wa mahaifiyar tasa mai kama da shi, zaka gane cewa ba Fulatana ce. Saboda zanen fuskarta irin na Fulani da kuma kamanninta. Tambayar a nan ita ce, me yasa shi yake kama da Indiyawa? Au, me ma take cewa? Wannan ba ita ce tambayar ba. Tambayar a nan ita ce, me yasa mahaifiyarsa ke kallonta kamar wadda ta sani? Kuma me yasa shi ma zai ce ita ce? Kenan su sun san ta? Ko dai wata mai kamar ta suka sani? Mustapha. Tun daga ƙofar gidan ya san cewa ba lafiya ba, har sai da suka shiga ciki. Ya duba ko ina amma babu Atika da Salma, cike da mamaki ya ci gaba da duba gidan. Dan shi bai samu barowa gurin ƙarfe ba sai yanzun nan. Kasancewar wani hamshakin mai kuɗi ne suka samu labarin cewa ya saka wasu maƙudan kuɗaɗe a cikin akaunt ɗinsa. Shi ya sa ƙarfen ya masa kiran gaggawa don ya zo su yi hanzarin yashi bawan Allah. Kuma sai abin ya zo da wata tangarɗa, saboda shi mutumin ya saka wa asusun bankinsa manya-manyan matakan tsaro, wanda kafin su datse shi sai da suka ɗauki lokaci. Shi yasa har gari ya waye masa bai dawo ba. Tunani ɗaya ya tsaida a kansa, da haka ya shiga ɗakinsa, ya isa jikin drawer sannan ya tsugunna ya saka hannunsa inda ba lalle ne kasancewa ana ajiye wani abu a wurin ba. Ya ɗauki laptop ɗinsa da ya saba aiki da ita, sannan ya dawo bakin gadon ya zauna. Ya buɗe system ɗin ya shiga danne-danne a ciki. Har ya samu ya buɗe footage ɗin wasu ƙananan kamarori da ke sakale a falon. Kuma a cikin footage ɗin ne ya ga shigowar su Rafiq gidan. Da sanda suka yi harbi domin razana Atika don ta faɗa musu gaskiyar inda ya tafi. Da sanda suka shiga ɗakin Salma, har ma da fitarsa a gidan duka ya gani. Ba ƙaramin mamaki ya ba, ta yaya aka yi Rafiq ya iya gano inda yake? Lalle Rafiq is smarter than him. Wata baƙar hasada ce ta ƙara mamaye masa zuciya, da haka ya fito falo ya tsaya yana kai kawo. A lokacin ne kuma sauran yaransa suka shigo falon, suna sanar da shi cewa sun duba ko ina amma ba su ga mai gadin gidan ba. Bai ko amsa su ba ya ci gaba da kaiwa da komowa a falon yana sake-sake a ransa. Ya zama dole ya bar gidan nan, idan zai yiwu ma ya bar garin Abuja a yau ɗin nan. Dan tunda har Rafiq ya iya gano wannan gidan nasa, to ko ina zai shiga a cikin garin Abuja sai ya binciko shi. Dan haka zai bar garin a yau ɗin nan. Zai koma Haɗeja ya ɓoye wa kowa na wasu watanni, kafin kuma ya dawo, don ya binciko inda Rafiq ya kai masa Salmansa. Da wannan tunanin ya ɗauki wayarsa ya booking flight zuwa Kano. Haka ya zauna a falo yana jin kamar ya nemo inda Rafiq yake shaƙe masa wuya. Ya yi kwafa a fili yana tunanin inda Salmansa take, dan a yanzu ita kaɗai ce damuwarsa. Banana Island, Suraj. Kana ji na ko Ayuba? Bana so a samu wata matsala game da aikin nan. Na tura maka lambar mutumin. Ina so duk yanda za a yi don ka gano min bayanan wanda ya rijistar layin. Ya faɗa ta cikin wayar da ke kare a kunnensa.
Zaune yake a falon gidan, ya jingina bayansa da kujera, yayin da muryarsa har yanzu take ɗauke da alamun mura. Ko hancinsa ka kalla zaka san cewa mura yake yi, saboda yanda ya yi ja. Daga cikin wayar, murya Ayuban ta fito cikin faɗin, "Okay sir, na gode." Daga haka ya sauke wayar, daidai da tahowar wata atishawa mai ƙarfi. Da haka ya saurin yaga toilet paper ya tare hancinsa, sannan ya atishawar a ciki, ya hamdala yana goge hancinsa. A daidai lokacin kuma Fa'i ta fito daga ƙofar kicin, hannunta riƙe da mug wanda abin cikinsa ke ta tururi. Tana ganin yadda yake goge hanci ta ƙara saurin tafiyarta. Ta zauna kusa da shi, sannan ta aje mug ɗin hannunta akan coffee table. "Yarhamukallah, sannu," ta faɗa a sanda ya jiyo ya kalle ta. Hatta da idanunsa ma ya yi ja, ga wata ƙwalla da ta taru a cikin idon nashi tsabar azabar mura. Kansa ya girgiza yana cilla toilet paper ɗin da ya gama amfani da ita a cikin dustbin. Sannan ya jiyo ya kalle ta. Sanye take cikin wata atamfa ɗinkin doguwar riga wadda ta ɗaura ɗan kwalinta a kanta. Fuskarta babu kwalliya, amma kuma ta saka kwalliya a idonta, wanda ya ƙara fito da farin idon nata. "Gashi, shayi ne na haɗa maka, zai taimaka maka gurin maganin muran nan." Mug ɗin hannun nata ya karɓa sannan ya kalle ta. "Da me kika haɗa?" "Tafarnuwa da citta suna maganin mura sosai. Kin gaji da jin muryata cikin mura ko?" Ya tambaya yana ajiye mug ɗin, jin tea ɗin da zafi sosai. Fa'i ta girgiza masa kai. "Ba don jinya ba ai da na ce ina ma muryarka ta ci gaba da kasancewa a haka, saboda ni na fi jin daɗin ta a haka." Idanunsa ya zaro cikin mamaki yana yin tagumi da hannunsa ɗaya. "Kowa cewa yake yi muryata ba daɗi, amma ban da ke. Ni ina da bambanci da kowa, abin da zai burge ni ba lallai ya burge kowa ba." Yi mata murmushi mai sauti sannan ya gyara zamansa, ya kai hannunsa yana taɓa ɗan kwalin kanta. "Menene sunan ɗaurin nan?" Fa'i ta yi dariya sannan ta girgiza masa kai alamun ita ma bata sani ba. "Ya kamata mu sa masa suna. Wani suna za ka sa masa dan?" Mrs. Inspector Sam? Ta kyalkyale da dariya tana ɗora kanta a jikin hannunsa. "Me abin dariya? Ni na san mata da yawa da suke irin wannan ɗaurin, amma ban taɓa ganin wanda ya yi wa kyau kamar ke ba." Fa'i ta miƙe tsaye. "Na ɗaura girki akan wuta, idan na biye kai ƙonannen abinci za mu ci." Ta kai ƙarshen magana tana shigewa kicin, yayin da shi kuma ya ɗauki wayarsa ya wasu ‘yan danne-danne, daga bisani ya ajiye ta. Sannan ya ɗauki mug ɗin da ta ajiye masa, ya ɗan kurɓi tea ɗin kaɗan sannan ya ƙara. Sai da ya sha kusan rabi kafin ya ajiye mug ɗin shi ma ya nufi kicin. A jikin stove ya same ta tsaye tana rufe pot, don haka ya taka a hankali a hankali zuwa ta bayanta. Sannan ya saka zagaye hannunsa ta gefen ƙugunta, ya rungume ta ta baya, ya ja ta jikinsa. Kuma hakan da ya sa Fa'i sakin marfin tukunyar ba tare da ta shirya ba. Suraj ya ci gaba da janta jikinsa yana faɗin, "Me kike girkawa ne?" Fa'i ta ɗan juyo kaɗan ta kalle shi. "Allah ka tsorata ni, kamar na sa gudu." Ya yi dariya mara sauti. Sannan ya sumbaci gefen fuskarta da ta juyo tana kallonsa. "Kin san dai babu gurɓataccen da zai shigo gidan ɗan sanda." Ta juyo cikin hannayensa, sannan ta saka hannayenta akan kwalar rigarsa tana bashi amsa da, "Me zai hana? Gidan 'yan sanda nawa aka je aka yi ta'asa? Banda gidan Sam, kin san wani abu? Daga shan shayin nan naki har na fara jin hanci na da ya toshe ya fara buɗewa. Hannunki mai albarka ne, Mrs. Inspector." Murmushi tai tana kallon fuskarsa kawai yayin da hannayensa suka ci gaba da kewaya ta ta baya. "Me kike dafawa?" "Duba da kanka ka gani," ta faɗa tana juyawa. Kuma har zuwa lokacin tana cikin hannunsa. Tukunyar ta buɗe masa ya ga jollof ɗin spaghetti da take yi. "Kin san duk da mura nake na ji ƙamshin da abincin nan yake?" Fa'i ta kuma yin dariya kafin ta juyo ta kalle shi. "Ka je dining ka jira ni, na kusa haɗawa gaba ɗaya." Sai ya girgiza mata kai. "A'a, ni da na zo na taya ki girkin? Ka iya ne? Ko ban iya ba ina taya ki da wanke-wanke." "Ok, ai kai mura kake yi ba sai ka yi wani wanke-wanke ba. Ga cabbage can, ka yanka min shi." Ya juya kansa sai ta inda cabbage ɗin yake sannan ya kalle ta. A hankali kuma ya janye hannayensa daga jikinta sannan ya nufi inda cabbage ɗin yake. "Ba ni wuƙa," ta ji ya faɗa. Da haka ta ɗauki wuƙa sannan ta miƙa masa. Ta koma gefe tana dariya da yadda yake yanka kabejin. Dan gaba ɗaya kana gani ka san bai saba ba. Shi ko sai faɗa yake yi cewar ai shi ɗan koyo ne, da haka zai ƙware. Salami. Zaune take a gaban mirror tana kallon fuskarta a ciki. Ba laifi, wannan glasses ɗin ya ƙara fito da kamanninta, kuma glasses ɗin ya mata kyau. Hannunta na dama ta kai ta cire glasses ɗin, ta ɗaga idanunta don kallon mirror, amma babu abin da take iya gani sai dishi-dishi. Cikin nauyin zuciya ta mayar da glasses ɗin idonta, sannan ta ci gaba da kallon kanta a cikin mirror, kafin ta gode wa Allah da ya sa tana iya gani da taimakon glasses ɗin. Saboda da ya so sai ya ƙwace ganin nata duka, kuma babu wanda ya isa ya ce dan me. Ta miƙe tsaye tana bin sabon ɗakin nata da kallo. Ɗakin bai cika girma ba, amma kuma komai na cikinsa mai kyau ne. Ta zauna a bakin gadon, Tunanin ahalinta na rafke ta harka. Kuma a lokacin ma ta shigo ɗakin. Rafiq kuma da ke tare da ita ya tsaya a bakin ƙofa. A kusa da Salama ma ta zauna. Sai da ta juya ta kalli Rafiq da ya harɗe hannayensa a ƙirji yana kallon su su duka biyu. Sannan ta juyo ta kalli Salami. Kandi, wata tambaya nake so ne miki akan ahalinki idan ba za ki damu ba. Salama ta ci gaba da kallon matan mai kirki, wadda take nuna mata cewar ita ‘yarta ce, kafin ta gyaɗa mata kai. Sai da mata haɗi yahu sannan ta gyara zamanta. Menene sunan mahaifiyarki na gaskiya? Salama ta yi shiru, can kuma sai ta ɗaga kai ta kalli Rafiq. Sannan ta dawo da dubanta kan ma da ke fatan samun amsa daidai da wadda zuciyarta take saƙa mata. Khadija, amma Dija ake ce mata. Da ƙarfi zuciyar ma ta buga. Hakan ya sa ta limshe idanunta, ƙwalla na gangaro mata. Ta kai hannu ta share, sannan ta kamo hannayen Salami. Sunan wa kika ci a danginku? Wannan tambayar da ta yi mata ita ce ta hasko mata da lokacin da Mr. Kyamkyam mai haƙwaran ABCD ke faɗa mata cewa sunanta irin na mahaifiyarsa ne. Sai kuma sunan gwaggonta Salamatu, wato wadda ta ci sunanta, wadda ina ke yawan bata labari. Ita kanta sai da zuciyarta ta buga da ƙarfi. Kada fa a ce Mr. Kyamkyam mai haƙwaran ABCD ɗan uwanta ne. Ya ma za a yi hakan ta kasance? Wannan wani tunani ne take yin sa babu gaira babu dalili. Da haka ta ture wannan abin da ke uzura mata, sannan ta ce, sunan wata gwaggona ce yayar mahaifiyata, wadda ta bar gida tun sanda innata take karama. Ba shiri ma ta damƙe hannun Salama cikin nata, sannan ta ɗauke kanta, hawaye na mata zuba. Da ƙyar ta iya juyawa ta kalli Rafiq. Ka san wace ce wannan? Ta tambaya tana dawo da dubanta kan Salami. Kuma ba tare da ta jira amsawarta ba ta ce, ‘'yata ce, ‘yar ƙanwata ce, ƙanwarka ce wannan Fik. Shi kansa sai da ya mamakin jin hakan. Duk kuwa da tun jiya da ya kawo Kandi gidan, ma ke ce masa wannan yarinya tana da alaƙa da ƙanwarta Dija. Kuma wannan zancen nata ne yasa yanzu suka shigo ɗakin Kandin domin tabbatarwa. Dan take hawaye suka fara zuba a idon Salami. Don ko ita ma yanzu ta tuna da innarta, da yadda innarta ta take yawan bata labarin yayarta. Ashe duk tsawon wannan lokacin tana raye, kuma duk wannan gararin da ta yi a duniya, ƙarshe sai ga ta a hannun wani daga cikin danginta da suka yi saura a duniyar. Zo nan ‘yata, faɗin ma tana rungume ta. Salama ta rungume ma tana jin kamar inna ta rungume. Innata tana yawan bani labarinki, har ta koma ga Ubangijinta bata manta da ke ba. Ma ta gyaɗa kanta, hawaye ya ƙi tsayar mata. Bata so a ce ta samu labarin mutuwar ƙanwarta yanzu ba. Ta so a ce sun haɗu tana raye ko da sau ɗaya ne, amma hakan ma ba laifi tunda yanzu ga ‘yarta nan. Growtech AI Center, Rafiq. Ga samfurin da ka buƙata, faɗin Abdulrahman yana zube masa samfurin wasu cameras akan tebul ɗin ofis ɗinsa. Rafiq ya shiga duba cameras ɗin sannan ya ce, eh sun yi, za mu yi amfani da su. Ya faɗa yana ajiye wadda ke riƙe a hannunsa. Abdul, ya kira. Abdulrahman da ke tattara cameras ɗin ya kalle shi. Jiya na baka labarin yarinyar da na tsinta? Abdul ya yi murmushi yana ci gaba da tattara cameras ɗin. Ka faɗa min. Rafiq ya gyara zamansa yana ɗora hannayensa akan tebul. Wani abin mamaki ne faru yau ɗin nan. Ashe wai yarinyar nan cousin ɗina ce. Ya ce a wurin ƙanwar ma. Wow, amma abin akwai ban mamaki. Rafiq ya gyaɗa kansa. Na faɗa maka cewar iyayenta sun rasu ba? To kaga yanzu zamanta zai dawo gidanmu. Jiya na tambaye ta akan karatunta, ta ce min ta kammala secondary school. Amma ka san makarantun ƙauye ba wani karatun kirki suke yi ba. Don haka nake so ta koma makaranta. Kuma yanzu babu wasu takardunta na makaranta da za a iya nema mata university da su. Sannan ta ce min tana da sha'awar ci gaba da karatu. Amma yanzu haka na sai mata fam a islamiyyar su boy. Game da makarantar boko shi ban san ya za a yi ba. Abdul ya zauna akan kujera. Akwai wata center da suke wa yara 'yan O level lesson. Makarantar Saturday and Sunday ne kawai. Amma duka subjects ɗin O level suna koyarwa. Nadiya ma tana zuwa. Idan ba damuwa sai ka saka ta a center. Ok, na san center ɗin, shi ma boy yana zuwa. Hakan kawai za a yi. Insha Allah zan duba yadda za mu yi mu gani. Ok, ni na koma office. Daga haka Abdul ya fice bashi da tunanin Kandi a ransa. Hajiya Zayya. Cikin sanda ta fito daga gadin ta tsaya, sannan ta ɗaga wayarta ta aika wa da ɗan kwararo kira. Dangin uku ya ɗaga yana mata kirari kamar kullum. Wani aiki nake so na baka, ɗan kwararo. Daga ɗaya ɓangaren ɗan kwararo ya gyaɗa kansa. Ina jin ki, Hajjaju. Wa kike so na tsire miki shi da ransa? So nake ka kawar min da Abba Suya, don ina zargin sa da juyawa ‘yata tunani a kaina. Ɗan kwararo ya zaro ido, sannan ya sauke waya daga kunnensa ya kalli screen ɗin. A ransa yake faɗin lalle Hajiya Zayya ba ta da hankali. Yau a shi dan rashin hankalinsa ya fita. Shi ƙaramin alhaki ne zai kawar da Abba Suya? Amma a zahiri sai ya kara wayar a kunnensa sannan ya ce, Hajiya Suya fa. Kin dai san waye Suya? Hajiya Zayya ta ja tsaki. Eh, Suya. Shi nake so ka kawar min ba wani ba.
Idan kuma ba za ka iya ba, ka sanar min tun wurin na nemi wanda zai iya na biya shi. Dan kwararo ya yi dariyar ƙeta, ba komai Hajiya, zan je na aika shi. Kuma daga na aika shi zan kira ki na sanar da ki. Daga haka ta kashe wayar, zuciyarta cike da fatan ganin bayan suya.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady.